أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayin fassarar mafarkin wanda ya ga ya saci wani abu daga cikin abin da ake yin yanka domin neman yardar Allah a kansa. Shi abin da ake ce ma ƙurbani da Larabci, abin da za a yanka shi ko na hadaya ko na manasikul hajji haka, wasu kamar misali fidetul aza ko na makamancin wannan, a yanka shi domin neman yardar Allah daga abin da Allah ne ya umarni a kansa. Sai mutum ya ga ya saci ɗaya daga cikin naman abin da aka yi ƙurbani a kansa. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 415, babi na 14, babi da yake magana akan aikin haji da umra da Ka'aba da Hajar al-Aswad da Maƙamu Ibrahim da abin da yake saduwa da wannan da Zamzam da ainihin layya. Yake cewa duk wanda ya ga ya saci wani abu daga cikin abin da ake ƙurbani a kansa, to lallai zai riƙa yin ƙarya ga Allah abin da bai sani ba. Wasu suka ce a idan ya zamanto idan mara lafiya ne, to lallai wannan mafarkin mai yiwuwa mutuwa zai yi. Wasu suka ce a'a, idan mara lafiya ne wannan mafarkin samun waraka ne. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Ta haka za a iya gane da lafiya da rashin lafiya, ta haka za a gane zai zama alkhairi ko sharri gare shi. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.